Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da yakan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin na Lafiya Uwar Jiki yakan gayyato muku masana kiwon lafiya, inda ya hada da bangarori daban-daban da kuma likitoci da nurse nurse, wato ungozoma, da kuma masana hada magungunoni, inda muke tattaunawa da su da nufin ilmantarwa da kuma faɗakarwa akan abin da ya shafi lafiyar mu, domin mu gudu tare kuma mu tsira tare. Wanda ni Bello Yunusa nake jagoranta shirin a yau. Yau maudu'in namu zai yi duba ne akan wato cutar ciwon oda, wanda mun san ta zamo ruwan dare ne a wannan zamani. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci wato Suleiman Abdulkarim daga Sautu Hikima, wanda ƙwararre ne kuma jami'in lafiya ne a ɓangarori daban-daban. To, Dakta, barka da shigowa cikin shirin namu a daidai wannan lokaci.
Masha Allah. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, ina ma Allah godiya da ya bani ikon zuwa wannan Kaftan TV, wanda yake wannan shine zuwa na farko.
Masha Allah.
To ina ma Allah godiya, sannan ina ma wannan gidan TV mai albarka fatan alkhairi. Allah ya ci gaba da ɗaukaka ku.
Amin.
Duk da yake mai gabatarwa ya gabatar da ni, amma zai yi kyau dan ƙara gabatar da kaina saboda ko dan update da zan yi a ciki. Sunana Suleiman Abdulkarim, shugaban Sautu Sakina Holistic Healing.
To, wannan Sautu Sakina da kaina kuka samu ta ne haka?
Ok, to na farko dai ita ɓangare ne na Sautu Sakina International. A Sautu Sakina International muna abubuwa guda uku. Muna horar da malamai a makarantu yadda za su iya karantar da yara Arabic phonics, yadda yara za su iya karatu within shortest time possible. Muna koyar da su yadda za su karantar da su yadda ake karatun Qur'ani da kuma yadda ake yin Larabci da kuma other aspect na education. Sannan kuma wa into vocational training for youth haka, matasa, Eh, matasa haka sosai, musamman wannan lokacin da certificate ya zama sai a hankali yanzu, ka gama jami'an kuma baka da abin yi, kaga akwai matsala.
wato ƙananan sana'o'i.
To muna koyar da matasa yadda za su yi amfani da natural talent ɗinsu su iya dogaro da kansu, abin da gwamnati ma take so kenan, ko baka ba?
Gaskiya.
Sannan kuma na ƙarshe wanda ke shi muka ban ba muhimmanci shine harkar likitanci na musulunci da na gargajiya mahanga zamani. To kaji yadda Sauti Sakina ta samo asali kenan. Ina in ban manta ba 2011 ne mata rajista da gwamnati.
Wato yanzu haka tana da rajista ma kenan, a an san da zamanta.
Yawa, eh, Sauti Sakina, amma dai dole zan yi updating gaskiya, akwai maganan updating da nake ƙoƙarin yi, amma dan mai rajista da gwamnati da CAC. Yawa, masha Allah.
To kaji inda maudu'in namu zai duba, duk da yanzu ka san ita ta ciwon uda cuta ce wacce kamar ta zamo ruwan dare ne yanzu, wacce mutane da yawa suna fama da ita. To wasu suna jinta, to za su so a ce sun san yadda za su kare kansu da yanayin yacce idan ta ka kamu da ita ma, ko kuma kafin ka kamu da ita akwai wasu preventions da za mu ji daga bakinka.
Haka. To alhamdulillahi, Allah cikin hikimansa
Masha Allah.
Shi ya halicce mu, ya halicci sassan jikinmu, kuma a cikin hikimansa sai ya ba da wazifa. Wazifa ina nufin function. Kowane ɓangaren jikin mutum yana da aikin da yake a jiki. Babban dai abin da ƙoda ta fi yi shine wato tace duk abin da yake ruwa a jikin mutum. In na ce ruwan nan ya hada da magani, ya hada da ruwan da muke sha, ya hada da jini, da duk wani abu da yake da alaka da ruwa a jikin mutum, ƙoda tana tace shi. Idan ta tace misali jini, idan ta tace shi ta cire datti ko wani abu da jiki bai buƙata, sai ta sa shi a cikin fitsari. Daga nan shi kuma sai ta tura shi mafitsara, bladder kenan. Yawwa, jinin mai kyau sai ta kara tura shi ya koma zuciya. Amfanin koda yana nan da yawa a jikinmu.
Wannan na ba da babba ne a ciki. To shi yasa daga cikin abin da ya kamata mutum ya kula da shi shine lokacin da ƙoda ta wato tura datti na cikin ruwa a cikin bladder, sai kuma bladder ta cika, ita kuma za ta aika da saƙo ƙwaƙwalwa cewa na cika. Wannan ba faɗi ake yi ba ne, amma Allah shi ya tsara ma jiki yadda zai ringa gudanar haka.
Wato za ta turawa ita ta cika, ta gama aikin.
Ta cika. Ai wannan za ka ji ɗin nan fitsari ya matse ka, ai saƙo ne aka aika ma ƙwaƙwalwa. Ka gane ko? Through the nervous system misali. To abin da ake so a wannan lokaci, a je a yi fitsari, saboda wannan fitsarin tun da ai datti ne.
Datti ne kuma Bai da mazauni ne a jiki.
aka tace. Bai da matsayi, bai da muhalli a jiki, sai a fitar da shi. To idan ba a fitar da shi ba, to shi ne sai ya dawo ya makodan illa.
Idan wato kana nufin idan aka ji fitsarin ya kamata a daidai lokacin da a fitar da shi ba a fitar da shi ba, akwai wasu illolin da yake haifarwa kenan.
Sosai kuwa, masu ɗimbin yawa.
To wani irin matsaltsalu ne kenan yake haifarwa idan ba a fitar da shi ba a daidai wannan
Yana haifar da kidney infection, wato ita ƙodar ta sami kamuwa da cuta. Idan aka ce infection a ɓangaren likitanci na zamani, wato kamuwa ne da cuta. Ko ina a jikin mutum zai iya samun infection, amma dai kawai.
Na je kamar na wasu an ce infection, ni na ɗauka ana nufin Na
ciwon sanyin mara. To wannan ai rashin wayewa ne a cikin harkar likitanci.
Gaskiya ne.
Wannan shi ai asali ma da turanci ake so a faɗi, STD ake ce masa, sexually transmitted disease.
Wato cutar da
ake kamuwa da ita ta hanyar saduwa. Sai da yana kashi-kashi ne, akwai su gonorrhea, staphylococcus, su syphilis da sauransu haka. Infection ai sanyin, wato mu abin da ya zama common shine ana ɗaukan shi a matsayin wato ciwon sanyin mara.
Sanyin mara wanda za ka ga wani ko da yaushe zai ta fitsari, da yanzu da ka fara fitsari, ka dinga fitsari kamar mutum ko da daddare haka ka shiga bacci, wato a daidai lokacin nan ka san akwai waɗanda idan suka shiga wato ɗakin kwana kenan, suna fitowa kafin gari ya waye, za ka ga sun fito kamar sau biyar. To idan ka zo ka samu mutum ko abokinka na unguwa wanda dai ba wani likitancin ya sani ba ko wani abu dai makamancin haka, shi dai abokinka ne haka kawai na tarayya, kawai sai iya ce ma ai infection kawai kake.
To ai nan ake kuskure din kuma, saboda wannan matsalan zan baka dalilai uku da kan sa a yi haka. Daga ciki ita matsalan da muke tattaunawa akai, ita matsalar koda, in tana da matsala ana fitsari akai akai. Kuma za ka samu musamman dai a yanzu, za ka samu yawan irin wannan fitsarin musamman da daddare, za ka samu matsala ne na prostatitis, iltihabu barostota, kumburin gamban fitsara. Maza ne wanda yake a asalin cutan daga 45 zuwa sama, aka ce a cikin maza biyar, huɗu suna da shi. Amma yanzu kuma sai muka gama ba wanda ma suka kai 45 ba, har ƙasa da 30 suna samun wannan cuta din. Inda lokaci za mu bayani akan wuta, in ba lokaci kuma sai mu
Muna da lokaci daidai wanda za ka iya tsagaita wato bayani a kai saboda masu kallon mu su samu su ilimanta kuma su amfana.
bayani To wato shi
Duk da na san kamar yadda ka ce yana da faɗi, to za ka iya tsagaita shi inda ka faɗo muhimmancin abubuwan da ya kamata wato a sani akan wannan cuta.
To, ba damuwa. Eh, wato kaga Allah cikin hikimansa ya sa maza sha'awa, yayin da za su gusar da sha'awan suna fitar da maniyi. To ita wannan akwai a zamanance akwai ajhiza, wato systems a jikin mutum wanda suke gudanar da aiki. Akwai endocrine system, shi wato minjibiri ne a wani wato system ne ko minjibiri na jikunkuna na ruwa, jaka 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 na ruwa. Akwai thyroid gland, akwai adrenal gland, akwai pituitary gland, akwai prostate gland. To shi wannan prostate gland, muƙaddara wannan ita ce mafitsara, To idan wato bladder kenan, ai akwai bututun da ya je gaban namiji.
Eh. Na'am.
To a gefe gefensa akwai wasu jakan ruwa guda biyu, shi ne ake ce ma prostate gland.
Na'am.
Aikinsa, daga cikin aikinsa shine lokacin da mutum zai fitar da maniyi, sai wani ruwa ya zo daga cikin shi, sai ya shiga cikin maniyin, sai ya kara masa inganci. To daga cikin illan shi, in ya samu matsala, yana iltihab, yana wato kumbura.
Na'am.
To shi kenan sai maniyin ba zai zama yana da inganci ba.
Zai zamanto gaba ɗaya bai da amfani kenan ko bai da inganci.
Eh, to kusan za mu iya cewa to in bai da inganci ai bai da amfani. Kaga abin da yasa idan aka yi rashin sa'a mutum ba zai iya haihuwa ba, don yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da suke kawo rashin haihuwa.
A'a. To kaga ko magana ta fito kenan, rashin amfanin shi.
Yawa, sannan kuma sai ga bai fitowa ma maniyin yadda ya kamata ko a tsinke.
Na'am.
Akwai abin da suke ce motility rate, yanayin tasirin shi kafin ya zo ya daina aiki, shi sperm ya fito a jiki ko ya shiga jikin mace misali haka. To in bai da inganci, to ayi nan da nan zai ringa mutuwa.
Na'am.
To daga cikin dalilan da yasa ba za a iya samun ciki ba kenan.
Wato
Yawa, alamun wasu da yawa kamar yadda ka ce ana ɗauka sanyi ne.
Eh.
Idan sun samu wannan matsalan sukan ɗauka sanyi, wasu yi ta zuwa suna ta shan magani, maganin sanyi, maganin sanyi.
Maganin sanyi tabbas kuwa.
Allah mun tuba, ka yafe mana.
Dan ko ni akwai wanda wato ya taɓa samun irin wannan matsalar, saboda ni ganau ne ba jiyau ba. Ya ce ya zo cikin majalisa yana magana, gashi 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 abin da yake damu. Nan take yanke wani ya ce ai sanyi ne, ka je ka sha maganin sanyi. Na ce a'a, ka dai je ka je ka samu ƙwararru su duba ka su ba magana ga da na faɗa masa kenan.
Sosai kuwa. A je asibiti a yi gwaji. A gwada a ga a gane cewa ya samu matsala ko bai samu ba. Amma wannan alamomin da zan lissafa, idan mutum ya zo fitsari, sai fitsarin sai ya ga yana rabewa biyu ko ya karkace ya gefe,
Yana rabewa biyu wato in
bai tafiya a intact,
wani na fita ta nan, wani na fita ta nan kenan.
yawwa, eh, ko kuma ya karkace.
Na'am. Shi ma duk cikin alamomin ne.
Abu ne. Ko kuma mutum ya gama fitsarin sai ji bayan ya tsarki misali sai ya ji kamar wani zai fito, alamun prostate ne.
Na'am.
Ba prostatitis, prostate shine sunan gland ɗin da turanci.
Na'am.
Ko kuma mutum ya ji 'ya'yan marainansa zuwa can ƙasa haka, wajen zuwa kamar zai dubar haka, suna zafi.
Bayan ya gama fitsararwar kenan?
Eh, ko da ma bai gama fitsarawa ba zai ji, eh, zai iya jin wannan zafin.
Ko yana
Ko kuma idan ya tara da iyalansa, idan ya kawo sai ya ji zafi maimakon ya ji daɗi, ko kuma bayan jin daɗin kuma sai ya ji zafi.
Na'am.
Ko kuma yin fitsari akai akai akai, sai dai yin fitsari akai akai sai an yi duk gwaje-gwajen da suka dace. Majin misali koda, siga ma in mutum yana da siga zai yi fitsari akai akai sosai ko ai wato likitanci da kake ganin sa a haka yake.
Shi ma yana kawo yin fitsari akai-akai. Da kamar ya kenan a haka da kace yake.
Ya yawwa, sarƙaƙiya ne, kaga ga haka ne to dole sai an samu ƙwararre wanda zai ja nan yayi nan, wannan yayi nan, nan yayi nan, sai a samu cikakken me yake faruwa.
Eh. Na'am. Na'am. Wato idan ya yi sarƙaƙiyar nan mutum ɗaya bai sai ya ce zai yi komai da komai ba.
Eh, eh, a'a.
Za a iya zuwa ana yin wannan a tarar da wannan kake nufi kenan?
Abin da nake nufi shine akwai cututtuka da suke wato musharaka, suka yi tarayya akan wasu alamomi. Ka gane karatu?
Na gane, na gane.
Suka yi tarayya akan wasu alamomi, kamar shi wannan matsalar da muke tattaunawa, matsalar prostate din, ai yin fitsari akai akai alama ne prostate, alama ne na koda ta samu matsala, alama ne na ciwon suga.
Na'am.
Yin fitsari da zafin shi ma alama ne na matsalar koda, alama ne na matsalan kuma ƙila ɗaya daga cikin cutukan da ne bayani akai na STD,
Wato sexual transmitted cutan da ake samu wuraren saduwa kenan?
yawwa yawwa, kaga dole akwai abin da a likitanci ake ce mashi differentiation misali na diagnosis, a bamba a tantance a gane menene wanda yana buƙatar ƙwarewa, yana buƙatar abubuwa biyu: a yi je a yi gwaji
Na'am. Na'am.
A kaman laboratory haka misali. Sannan kuma a samu ƙwararren jami'in lafiyan da ya san wannan alamomin cututtuka, saboda ya gane cewa abu kaza ne. Saboda iyaka a fahimtar da nake da shi ta ɓangaren abin da ya shafi harkar kiwon lafiya, ba a yi ba na'ura ba, kuma a dogara ka coka kan na'ura.
Wato da kai wannan bayanin ya kamata ka haɗa abin. To ya kamata ka ɗan warware, ba a yi ba na'ura kuma ba a yi da na'ura ka ko to.
Eh, na'uran tana da amfani. Kacokan ma dole a wannan zamanin sun yi amfani da na'ura.
Gaskiya kan.
Saboda akwai abubuwan da suke faruwa in ba na'ura ka sa ba za a gane ba. Shi yasa na ce za a amfani da na'ura amma ba za a dogaro da kanta ba kacokan.
Gaskiya ne.
Ka gane abin da nake nufi yanzu? Misali, wata yarinya tana ta fama da ciwon mara na al'ada, duk maganin da za a bata an bata, amma bata warke ba. Sai da aka gwada ta, sai aka ga sinadarin estrogen ne ya ƙasa. Ana fara bata shi, shikenan sai ta dawo normal.
To kaga Na'urar ta shigo ciki ke.
dole na'ura ta shigo. To inda kuma ba za a yi dogara da ita ba shine Allah yake ce mana cikin Qur'ani mai girma: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa khuliqal insanu da'ifa." Mutum mai rauni ne. To ai abin da yafi cancanta, to shi abin da mutum ya sana'anta sai ya fi shi rauni.
Gaskiya ne wannan.
To ai kwamfutan da na'ura ai dan adam ne ya yi ta.
Duk mutum ne ya yi ta, ilimin
Akan samu fault. Ga dai matsalan, akwai alamomi sun nuna, sai ta ce babu. Kaga wani abu na'ura na wajen ba. Shi yasa na ce akwai bukatan duk wanda zai harkar lafiya a wannan gaba, ina jawo hankalin da duk wanda yake harkar lafiya da ya ji tsoron Allah. Na zamani yake yi, na gargajiya ne ko na musulunci ko na menene, in dai harkar kiwon lafiya ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man tatabbaba wa lam yu'raf minhu tibb fa asaba fa huwa damin aw wa asaba aw kama qala rasul." Duk wanda ya zo yana likitanci kuma ba a san shi da likitancin ba, ma'ana bai da kwarewa, sai yayi abin da kuma aka samu cutuwa
maimakon
a samu waraka, to he is going to be responsible. Ko da ya kuɓuta a nan duniya, a lahira sai ya biya. Misali, sanadiyar salwantan wata rai ko wata gaba.
Wanda kuma shi an je wurin shi ne Masani wanda ya kamata ya a samu waraka ta.
a matsayin masani. Wallahi shi yasa duk wanda yake likitanci bai tsaya ya kware ba kuma yake cutar da mutane, yana cutar da kansa ne, yana burmama cikin shi wuta. To in duk likitancin da kake, ka ji tsoron Allah. Daga cikin abin da zai taimake ka, ko da ka fito daga jami'a ne ko ina ne, na farko ka ringa bincike a field ɗin da ka karanta, ka ringa training wanda za ka ƙara samun ƙwarewa.
Kuma ka rinka bin sani waɗanda suka fi
masana imana. Aka ce mentorship is the key to extraordinary success. Da na gaba ake sanin zurfin ruwa. Ai wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi. To wanda ya riga ka shiga harkar nan yana da experience ɗin da baka da shi. Tuntuɓe shi ya zama mentor ɗinka, sai a dace. Ka san shi harkar likitanci, kamar yadda Ibn Sina yake faɗi, wanda yake Avicenna suke ce mai, wanda ya rubuta the Canon of Medicine, shine the father of modern medicine.
Tun tun tun.
Tuntuni, fiye da shekara 1000 da suka wuce. Yake cewa shi abin da philosophy din da ake na magani ba shi ya fi damun shi ba, abin da yake koya a wajen patient.
Abin da
yake koya wajen jinya na mara lafiya. To wanda ya daɗe ya ga wani, ya ga wance, ya ga mutane, ya ga dubun, ya ga ɗaruwa, ya ga yana da experience. To a ringa zama da su sai a samu dace. To saboda haka na bayani, wurin koma maganan prostate din, to wurin ba maza shawara a samu 'ya'yan goji, kabewa, pumpkin seeds.
Kuma ka san 'ya'yan kabewa nan ba wai irin wahalar da mutum za su yi ba kafin ya same
su. Ba su da wahala. Ka ɗan yi roasting ɗinsu, a ɗan soya su kar su ƙone, sai a yi garin su, sai a ɗan ringa ƙarawa a abinci, yana taimaka ma wannan gland ɗin.
To dakta, kada in wato in katse ma hanzari, bari mu dan huje, mu dan huta, mu dan numfasa. Idan muka dawo shirin namu zai daura. To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu tafi hutun dan takaitaccen lokaci. Ku tsaya a gama akwatin talabijin naku, idan muka dawo shirin namu zai daura. A dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, Kuna ganin inda tattaunawar mu take kasancewa tare da wato jami'in lafiyan nan wanda ya zo daga Sautu Sakina. To Dakta, barka da dawowa cikin shirin namu. Kamar na ji akwai wani bayani da ka ɗauko kafin mu tafi hutun takaitaccen lokacin nan, son su wato masu kallon mu a daidai wannan lokacin ka ƙarasa mana shi a mu ji yacca wato bayanin zai.
Gaskiya ne. Ina magana ne akan kumburin gamban mafitsara ko?
Ka fara ba da shawarwari.
Eh, na fara ba da shawarwari.
Kaza kaza kaza.
Na ce a samu 'ya'yan kabewa, pumpkin seeds kenan, ko 'ya'yan goji. Wasu na ce mai kabewa, wasu na ce mai goji, ya danganta daga wani ɓangare kake. Yawwa, sai a same shi, in aka busar da shi sai a dan soya shi, sai a yi garin shi, sai a ɗan ringa ƙarawa a abinci. Yana taimaka ma wannan jaka na ruwa da ake ce ma prostate da turanci. Sannan kuma sai a ringa shan shi a haɗe, ya samu citta da kurkur, turmeric kenan.
Turmeric.
Eh, turmeric.
Da turanci kenan ko?
Kurkum da turanci.
Kurkum.
Eh, da kurkum da larabci. Wasu na ce mai zabibi da Hausa.
Kaje kalmomi kala-kala ne daga bakin kuku likitoci.
A to ai ka san kowane specialization akwai terminologies din shi.
Gaskiya.
Yawwa, in aka same su biyu sai da citta, sai a ringa shan shayin shi.
Shayin wato da madara ko kuma kawai?
A sha a madara. Ai to madara ma da ka sa magadan madara, ai ba kowa ma ya kamata ya ringa shan madara akai akai ba. Wanda suke blood group O, a kimiyya na zamani, likitocin masu kimiyyar likitanci na zamani sun ce masu shan mutum yana group O bai kamata yana shan madara ba, yana kawo dunkulewan jini.
Shi wato idan yana shan madara akai akai kenan?
Eh.
Yana kawo duddunkulewar jini.
Blood clotting ba.
Kaji kuma wani sabon.
Ai wannan gaban bari ba mutane shawara. Ƙasashen da suka ci gaba akwai nutritionist wanda suka kore akan abin da ya shafi abinci. Dama an ce kaifa yakunu ta'amuk, yaya abincinka ya kamata ya kasance, sai aka ce giza'an wa dawa'an, ya zama abinci kuma magani.
Wato abincin da zaka ci ya kasance Magani ne.
magani. Banda wannan kuma Allah cikin hikimansa Allah ke cewa, wato nabi bayanan ne sai daga nan sai ya bulla nan sai ga kuma gaban kuma yana da muhimmanci.
Ai ka san reshe Ya kamata dama kowanne ko ɗan takaitacce ne a samu a jona a cikin
To duk wanda ya yi ta fama da rashin lafiya, aka yi ta shan magani ba a warke ba, akwai abin da muke ce ma ɗabi'a, temperament, a cikin likitanci na gargajiya. Aiki likitanci na gargajiya mazhaba mazhaba ne. Akwai mazhaban na ƙasan Sin, akwai na ƙasan India, akwai na ƙasan Girka, Yunani medicine kenan. Akwai kuma na Afirka. Duk da ke aka ce na Afirka yana da faɗi, saboda kowanne al'umma daga ganta ta yi ciwo a da can kuma ta yi jiya. To wannan harkar da ta zo ta jinya shi ba likitanci ne. To a likitanci na Yunani medicine Allah ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, mun sanya rayuwan komai ya zama a ruwa. To a cikin jikinmu sai ya sanya ruwaye guda huɗu. Akwai ruwan da ake ce mai na majina, balgami. Akwai ruwan da ake ce mai na jini, damawi. Akwai ruwan da ake ce mai saudawi, ruwan da yake fitowa daga saifa na jini, wato spleen kenan. Sannan kuma akwai safrawi, ruwan kumallo wanda ke fitowa daga maɗaciya. To a gargajiyance kowanne ruwa daga cikin wannan ruwan yana da ɗabi'arsa, yana da temperament. Har ila yau Allah ke cewa waja'alna wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, komai Allah ya halicce shi da kininsa.
Komai.
Eh, da opposite ɗinsa. Yanzu ba haske bane, ana kashewa duhu, opposite ɗin ya zo.
Gaskiya ne wannan.
To jikin akwai sanyi, akwai zafi. Jikin mai yana buƙatan sanyi, yana buƙatan zafi. Ana so zama cikin equilibrium, daidaito, balance kenan.
Lokacin da ɗaya ya rinjaye ɗaya, cuta wai cuta ya zo.
To an samu matsala gaskiya. Eh, gaskiya.
To abin da ya sa na kawo wannan magana, tun da ni magana akan abinci, ka kamar ni daga cikin tsarin da nake bi, akwai rashin lafiyan da ko rashin lafiya suna da alaka da wannan ruwayan. In ya suka jirkice, kaga mu daga cikin da muke kallon ciwon siga, daga cikin abin da ya sabbaba shi a zamanance, a kimiyyance na likitanci na gargajiya, ita pancreas da take samar da sinadarin da ake cewa insulin, idan sanyi yi mata yawa sai ta samar da cuta.
To cutar ita sigan da ake siga, ka san wasu suna ganin kamar wai yawan shan siga shine yake
A'a, ban so wato zan saki wannan maudu'in in na ce zan amsa baka, kai haƙuri, bari in kai gaba akan abin da nake so in faɗi.
to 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 masha Allah.
Ka san akwai maudu'in da muka ɗauko tun farko.
Gaskiya ne.
Shi abincin da muke ci shi ma yana da ɗabi'an zafi, yana da ɗabi'an sanyi.
Na'am.
Allah cikin hakimun ne.
Gaskiya ne.
Ka gana son ko?
Eh.
Sannan kuma a sanyin nan akwai mai sanya bushi waje sai ya bushi a jikin mutum. In ka lura akwai wanda sukan ce fatansu yana bushewa, to wannan ruwa ne ya jirkice wanda shi ne yake sa jikin nasu ya bushe.
Da ciki. Allah.
Akwai wanda za ka ji suna cewa kai ko basir, ai zafi ne yake taruwa yawa a cikin, saboda gurɓatan ita matsalan gallbladder, maɗaciya.
Abin
Idan mutum ya zama yana da basir, ai ita nake hari ko in gyara ta, shikenan sai ya koma normal.
saboda dama ka riga ka
Ita ne ai ta samu matsala, ruwan da yake fita daga cikin ta ya samu matsala,
Na'am.
sai a gyara ta hanyar magani da ba da shawara. To abincin da muke ci, idan mutum ɗabi'an ka sanyi ne,
Na'am.
to kana ta cin abincin da yake da sanyi, to zai ƙara ma sanyi a jikinka har ya wuce yadda ake buƙata, sai ya haifar da cututtuka. Duk maganin da za a sha ba za a warke ba sai an daidaita abincin nan da kuma yadda ake gudanar da rayuwa.
Masha Allah.
To wannan yana da matuƙar muhimmanci a ce wannan ilimin ya yaɗu a cikin mutane saboda a ba su shawara, ka gaje ko su zauna lafiya.
Sosai. Sosai kam.
Abinci ne da na kawo wannan abinci, da na kawo magana abinci. To saboda haka ana shan shayin citta da kurkur wato turmeric, yana da taimakawa wajen saita ita wannan wato jaka na ruwa na prostate, yana saita ta.
Na'am.
Sannan kuma yana me yake da suna, yana da abubuwa da yawa da zai a jikin mutum.
Na'am.
Da wannan ba za a faɗe shi ba saboda ba lokaci isasshe. Tunda muna magana akan prostate, bari ma dai kawai ci gaba da magana akan prostate din, sai dai in na gama sai in
In koma can ɗin kenan.
daga cikin abin da yake ma ɗa namiji yana sa mishi zama mai rauni a wajen iyalinsa.
Na'am.
Wannan sai ya kawo wata gaba da nake so in ba mutane shawara.
Masha Allah.
Maza duk inda suke jina, a daina shan maganin da za a sha yanzu minti 20, 30, 15 mutum ya ji shi kamar ɗan doki ya je biya bukatansa. Ana shan ƙwayoyi wanda suke ma jiki illa.
Tabbas kam.
Ko da ko mutum ya je wajen da ya sha magani ne na gargajiya ko na Islamic da kamar yadda ake cewa, amma ya mai wannan aikin, to ya sha maganin da zai cutar da shi. Daga cikin cutar da zai masa, shi ɗan adam a yanda Allah ya halicce shi akan fitira ne, automatically idan ga wani yanayi na iyalinsa ko hannu ne kawai sai sha'awa ta tashi automatically. To idan mutum yana shan wani abu zai zama manual.
Wato zai zama manual kenan kamar ya.
Manual, sha'awan ba za ta tashi ba sai an zunguro ta.
Kuma kaga an samu matsala kam.
Sosai ko ai mazaje da yawa yanzu halin da ake ciki ya kamata a cire musu hula a ɗora musu kallabi.
Wato a cire musu hula a ɗaura musu kallabi kake nufi kenan, Dakta?
Ƙwarai sosai ko, to ai ba sa maza, ai ba mazaje ba ne a gidaje. Sannan kuma yana kawo rashin haihuwa,
Na'am.
yana kawo ciwon kai, sha'awar ma kwata-kwata ana neman ta a rasa in dai ana amfani da irin wannan ƙwayoyin.
Subhanallah.
To ƙarƙashin haka zan amfani da wannan dama in ce ma mutane in akwai waɗannan larurori yana haifar da ɗa namiji rauni. Shi wannan kumburin gamban fitsara, Matsalan ciwon suga, ciwon hawan jini, ciwon basir, ciwon wannan sanyin mara ɗin da ake fice ma infection, matsala na zuciya, matsala na ƙwaƙwalwa, matsala na koda, matsala na hanta.
Duk wa'annan har matsala na ƙwaƙwalwa da zuciya shi ma yana kawo.
Duk suna kawo ma namiji rauni. To abin da ake yi, duk wanda zaka je wajen shi ko ka ce baka maganin ƙarfin ɗa namiji, in bai tsaya maka wannan tambayoyin ba, to kuɗin ka kawai ke so ya karɓa ko bai sani ba ne.
Subhanallah.
Eh, to maza su san wannan gaskiya. Allah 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 amfanar da mu.
Amin, amin.
Yawa, to tun da muna magana akan na kai gaba akan abin da shafi matsalan kumburin gama mafitsara, to bari dan taba koda, na san dai lokacin da ba zai bamu ba. Akwai abinci da suke mufsida ne, bi ma'ana suke yin fasadi ga jiki, ga koda din. Yawan cin gishiri.
Suna da wasu effects ɗin da
Ai yawan cin gishiri yana da illa da yawa a jikin mutum ne. Ai addinin Musulunci da ya zo mana da khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amari tsaka tsaki.
Komai kamar da yadda ka faɗa kenan, wato daidaituwa kenan. Komai kai yayi yawa, kai yayi kaɗan, saboda duk inda aka ce wannan yarin jaya wannan, Akwai damuwa kenan da matsala.
akwai matsala. Haka ne.
Wato in dai mutum zai dage akan abubuwan da kiyaye, wato kai ya matsa a can, kai ya matsa a nan, zai zauna lafiya lau.
Yawwa, haka ne. Riƙe fitsari yana kawo matsalan koda. Rashin shan ruwa yana kawo matsalan koda.
Rashin shan ruwa nan Wato ita oda tana buƙatar ruwa.
Sosai kuwa. To ita ne a gargajiyance ita ne gidan ruwa. Ba ta bar ruwa, to yaya kenan? Ya me zai samu gari? A kawai ka ba mun kan misali.
A ai ka gama magana.
Yawwa. Sannan duk abin da aka sashi a kwalba, ba sai na kiraye kirayen suna ba.
Gaskiya ne.
Da ake yawan sha, wani sai ce ya sha uku ya sha, wallahi yana kawo matsala na koda. Maganin da yake kashe raɗaɗi, musamman a ringa sha ba tare da likita ya ce a sha ba, kowane raɗaɗi a jiki, ya shi raɗaɗi, kaga wannan ma gaba ne da ya kamata dan faɗaɗa.
Gaskiya ne.
Jin zafi a jikin mutum ko ciwon kai ko wani abu, musamman da ciwon kai, alama ne galibi na wata cuta.
Ciwon Kai.
kai. Eh, alama ne na wata cuta a jikin mutum.
Da kaji wato yanayin ciwon kai ya zo ma. Ita kuma ciwon kan, wato kana nufin alama ce wacce tana da cututtukan da yake sawa kenan da yawa.
Suke Sosan gaske.
Ba wai kawai kaji ciwon.
A'a, wani lokacin ciwo ne mai zaman kanshi. Ai akwai ciwon da na asida'un nisfi wanda ake ce mai migraines, ko goshi ko ta gaba haka, misali kan ce goshi ta gaban kai, ko ta kiya, ko ta gefe, ko ta tsakiya. Ciwo ne da ake a turanci suke ce mai migraines, ciwo ne mai zaman kansa. Ka gana san?
Na gani, doctor.
Sannan akwai matsala na low blood pressure, wannan daqt dam al munkhafid, wato low blood pressure ko high blood pressure, duk suna kawo ciwon kai.
High blood pressure.
Eh, low blood pressure.
Shi ma da low da high ɗin duka Kawowa.
suna kawo ciwon kai.
Masha Allah.
Shi yasa in baka manta ba da na ce ai harkar lafiya haka take, sai an ƙoƙari an tantance.
Jaddada ko ina da ko.
Yanzu wani lokaci zaka ga mutum zai zo, a tambayoyin da zaka masa zaka ga kaman hawan jini yake da shi, amma kana gwada shi ga low blood pressure. To idan baka gwada ba, kawai kai a zumin ka dinga ɗirka masa magani na hawan jini, zai ta ƙara sa blood pressure din yana low.
Wani matsala
Kuma sun ce ba ya fa hatsari na shi low blood pressure din.
Wannan aka yake.
Ka gane wasan?
Na gane.
To saboda haka shi yasa yake da matuƙar muhimmanci, kamar da na ce, a ringa ƙoƙari ana
samun daidaito da ko ina ta kowane ɓangare.
Sannan kuma abincin da aka sa shi a gwangwani shi ma.
Kamar ya?
A'a.
Wanda
Eh, akwai wanda ake sa su a gwangwani a ajiye su wani lokaci ba hawan lokaci ba za su lalace ba.
Ko ina kana nufin
Kar ka kira suna, ba sai ka kira suna ba, ka gane sun?
Eh, na gani.
Saboda ai ba za su zauna haka nan ba, dole sai an samu sinadari da zai wannan. To shi kuma To shi sai wannan sinadarin lalata jiki yake shi kuma.
Akwai chemicals din. Subhanallah.
Amma a duniyar da muke ciki dole sai mun yi mu'amala da wannan ababen, amma matakaita mu ringa yi muna lura.
Na'am, gaskiya ne dakta, kai magana a nan. Kusan ya zama dole Da su.
Ya za a yi?
Yanzu a za mu yi rayuwa ba wannan hasken?
Ba zai yiwu ba, amma mun san yana da wani sashi.
Eh, ai ko gilashin nan da kaga idona, ai ba ordinary bane.
Tabbas.
Ba medical bane, amma kuma amma haske na waya da yake ni da kwamfuta da waya su ne abokaina.
Kaga ko dole sai ka
Yau wato akwai abin da suke ce ma blue light, yana taba ido. To shi wannan kaga duk hasken nan, wannan in na shiga rana zai koma baki. To yana hana haske je ma ido illa. Amma dole sai mu yi amfani da haske.
Dole ne gaskiya.
Yanzu mun isa mu ci ba mu amfani da waya ba?
Ba zai yiwu ba.
To haka ba wa'ancan ababen, amma a ringa yi da lura.
Wannan gaskiya ne.
Sannan akwai cututtuka kamar irin su hawan jini, siga, ciwon anemia, rashin jini misali, ko sickle cell anemia misali, duk suna kawo makoda matsala. Ai da mutum ya fara jin ƙaiƙayi a nan gefe-gefe, ko zafi, ko fitsari akai-akai, ko fitsari yana kumfa, ko mutum in fitsarin ya matse shi ya zo yi sai amma sai yi kaɗan, a koda ta fara samun damuwa, a je a bincika. Saboda kidney failure is one of the most disturbing elements, yana ɗaya daga cikin cututtukan da suke da wahalarwa.
Saboda shi abu ne dama wanda yana cikin ciki, ba wai abu bane zahiri.
A zamanance fa su idan ta faɗi aka sami failure, sai dai mutum dialysis. Wai aikin da take yi na tace-tacen inji za a sa ya yi, ga azaba na aljihu da na jiki.
Shi dialysis din kana nufin duk ya yake?
Duk sati suke yi, a asibitin ya suke yi. Akalla so ɗaya akan yi, akalla so ɗaya a sati ko so biyu.
In dai ka kamu dole sai ka yi wannan
In mutum a gara nasu na zamani.
To su kenan za ka yi ta yin wannan abin?
Eh, illa masha Allah, wallahi, har sai lokacin da suka samu gamsuwa kodan ta dawo ta ci gaba da aiki daidai.
Amma kuma ba wani side effect da yake kawo?
A'a, wannan su ne da yake ɓangaren su ne, su za su zo su yi mana bayani.
Wannan gaskiya.
Na likitocin zamani ba. Wai ina gaya maka abin da in ta faɗi, wato ta daina aiki, ta an samu kidney failure, ko dai wannan ko ai transplant, to wanne ne mai sauƙi?
Gaskiya duka fa ba sauƙi.
To shi yasa daga cikin abin da muke yi, muna ba mutane shawarwari akan hanyoyin da za su zauna lafiya. Ka gane ko? To shi yasa yin amfani da tafarnuwa, yin amfani da turmeric ɗin, citta, a cucumber
da irin wayannan.
Da man zaitun, da strawberry, da shan ruwa akai-akai, da motsa jiki. Wani yana nan cinki sai ka ce kayan wanki bai motsa jiki. Kuskure ne a motsa jiki. Obesity sai ka mutum nauyi wanda yake bai da ba jiki bai buƙata.
Wanda mutum nan da bakin ƙofa sai ka ji mutum yana
yana haki sosai.
Wato rashin ba ƙaramin illa ba ga rayuwar ɗan adam.
motsa jiki sosai kuwa Sosai kuwa. To kuma motsa jikin in yayi kuma yana makoda illa.
Dakta, abun dai to, amma gwara a ɗan motsa ɗin.
Tsaka tsakin nan dai.
A dai tsaya nan.
tsaka tsaki Tsaka tsaki yana da matuƙar muhimmanci. Kuntum khayra menene subhanallahi wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nas kama qala Allah. Mu al'umma ne tsaka tsaki. To kuma abin da ya fi alkhairi shine tsaka tsaki.
Ko mutum ne zaka ji an ce ba a son mutum wanda ya cika kaza, abin shi yayi yawa, sai ka ji an ce akan bi.
Ko nagarta ne, ai kamar misali murmushi da ɗan dariya, ai abu ne da yake sa mutum soyayyen mutum a cikin zukatan mutane. Amma ko da ha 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 ha, shikenan sai ka ce kana tallan makilin ko da yaushe, ai sai za a ba ta hanya ko wannan bi da ɗan matsalan ƙwaƙwalwa kuwa.
Gaskiya ne wannan.
Amma abu ne fa mai kyau yin dariya.
Amma dai in ta yawa kaga an fara
yawa. To tsaka tsaki, motsa jikin tsaka tsaki. Allah samu na yi asa'a.
Amin, amin. To dakta, duba da yanayin lokaci gashi ya fara hararan mu. Wato zan so a cikin koda minti 1 ne ko sakan 50 ka ba masu kallon mu shawara, wato a daidai wannan lokaci, akan yacca ya kamata su kare kansu daga wannan cuta ta ƙoda cikin minti 1.
To a sha ruwa, kuma duk abincin da za a ci ya zama abinci ne natural.
Duk abin da aka sarrafa shi a rage cin shi.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a duka duka dai a nan za mu ja labulen shirin namu, da fatan kun ilimanta, kun amfana da dukkanin shawarwarin da bakon namu ya bamu a yau. A madadina ni da na jagoranci shirin, wato Bello Yunusa, da kuma abokan nan aiki na, wato da kuma wanda ya sada ni da ku, wato Mr. Divine, yake cewa a kasance lafiya. Mun gode.